نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka na Alhaji Buɗe Zaki a Ungo Hausari kan titin Ahmadu Bello Way a birnin Sokoto domin ci gaba da karatun littafin Sunan Tirmizi. Muna cikin kitabun nikah an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wato littafin da yake magana akan aure da zamantakewa aure. A yau Asabar muna 16 ga watan Rabi'u Thani ko Jumadal Ula, hijira ta maki sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda ya daidai da 10 ga watan 12 shekara ta 2022. A yau za mu tashi akan babi na bakwai, ba ma ja fi ma yuqalu lil mutazawwij. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب ما جاء فيما يقال للمتزوج. حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا رفع الإنسان إذا تزوج قال: بارك الله لك وبارك عليك واجمع بينكما في الخير. قال: وفي الباب عن عقيل بن أبي طالب. قال أبو عيسى: حديث أبي هريرة حديث حسن صحيح.
Ma ja'a fi ma yuqalu lil mutazawwij, babin da zai magana akan idan mutum ya aure ka je wurinsa ko kuma kuka haɗu ko a wurin ɗaurin auren, me ya kamata ka gaya masa, kowace irin addu'a ya kamata ka yi masa. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه أبي صالح عن أبي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا رفع إنسانا. Abu Hurairah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai yi wa wani mutum murna ta yin aure, iza ta zawwaja, idan ya yi aure, ƙala yana cewa barakallahu laka, Allah ya yi maka albarka ko Allah ya sanya albarka, wa barak alaika, Allah ya maka albarka ya sanya albarka, wa jama'a bainakuma fil khairi, kuma Allah ya haɗa tsakaninku da kai da matar da alkhairi. Wa fil babi an Aqil bin Abi Talib qala Abu Isa hadisu Abi Hurairah hadisun hasanun sahihun, hadisi ne mai kyau ingantacce. Shek Albani ma ya ce hadisi ne ingantacce. Akwai wata ruwaya ko barakallahu fi kuma wa barik alaikuma wajma bainakuma fil khairi, ma'ana tun farkon addu'ar za ka haɗa su tare da shi da matar. Ya zo a ruwa Imam Bukhari, Nana Aisha ta ce tazawwajani annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya aure ni, fa'atat ummi fa akhazatni fa adkhalni fi dar, sai mahaifiyata ta zo ta ja hannuna ta kai ni gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Fa idza niswatun min al ansar fil bait, shiga ta ke da wahala sai na ga matan mutanen Madina a wannan gida, mana 'yan matan amarya ko ne suka rako amarya. Faƙulna, sai suka ce man alal khairi wal barakati wa ala khairi ta'irin, ce ma sha Allahu, Allah ya sanya albarka kuma Allah ya dawwamar da wannan auren a cikin zaman lafiya. Mana suka gaya mana kalmomi na addu'a masu amfani. Abinda wani ke karantar da mu shine a yayin da wani ya aure ko ya okata ya aure, idan ka je ko kuka haɗu, me za ka yi? Addu'a ta alkhairi da fatan albarka da kuma dawwaman shi wannan auren. Shi ya sama 'yan magana maroƙa an ɗaura aure suke cewa me? Allah sa a manta da liwali ko? In ka ji ana neman liwali, wargi ya mi, wargi ya ɓaci. Na'am.
باب ما يقول إذا دخل على أهله. حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن منصور عن سالم بن أبي الجعد عن كريب عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لو أن أحدكم إذا أتى أهله قال: بسم الله، اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا، فإن قضى الله بينهما ولدا لم يضره الشيطان. قال: هذا حديث حسن صحيح.
Babu ma ja'a idza dahala ala ahlihi, babu ma yaqulu idza dahala ala ahlihi, babin abun da ya kamata mai aure ko kuma ango ya faɗa lokacin da zai kusanci iyalin shi. قال حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن منصور عن سالم بن أبي جعد عن كريب عن ابن عباس رضي الله عنهما قال، أولاد عباس يتي قال النبي صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم يأتي: لو أن أحدكم، da ɗayanku, idza ata ahlahu, idan zai biya buƙata da iyalin shi, ƙala, zai ce: bismillahi, da sunan Allah, Allahumma jannibna shaitan, Allah ka nisantar da mu daga shaiɗan, wajen nibi shaitan ma razaqtana, kuma ka nisantar da shaiɗan daga abin da za ka arzuta mu da shi. Fa in qadallahu bainahuma waladan, idan Allah maɗaukin sarki ya hukunta a wannan biyan buƙata ta aure da za su yi za a samu ciki, lam yadurruhu shaitanu, to shaiɗan ba zai cutar da shi ba. Ma'ana wannan yana nuna musulmi cewa a kowane irin yanayi akwai irin ladubba da askar da ya kamata mutum ya bi ta kurin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A cikin wannan shine yin wannan addu'ar, sai mutum ya samu albarka a cikin abin da zai samu. Cewa lam yadurruhu shaitan, shaiɗan ba zai cutar da shi ba. Kenan duk waɗanda suke zama yaran banza, shaidanu su bi duniya, alama ta nuna cewa ba a yi wannan addu'a ba lokacin da aka je ma iyayensu.
Malamai suka ce wannan bayan ba haka yake nunawa ba. Nan lam yadurruhu muqayyad ne, domin ya tabbata a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani abin haihuwa da za a haifa, ba wani jariri da za a yi naƙuda ya zo duniya face shaiɗan ya shafe shi, face Maryam da ɗanta Annabi Isa alaihi salatu wassalam, su ne kaɗai shaiɗan bai shafa ba. Sai malamai suka ce kenan nan lam yadurruhu shaitan ana nufin lam yaftunuhu fi dinihi, shaiɗan ba zai wato jarabe shi addinin sa ba ilal kufuri, har yaban musulunci ya koma zuwa ga me? Zuwa ga kafirci. Fassara ta biyu shine lam yusallat alaihi, ba za a wato shaiɗan ba zai samu dama ya zama ƙarininsa ba, ya kasance tantagaryar shaiɗani ko mai sabo ko mara kunya ba. Tunda Allah ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultanun illa man ittaba'aka min al-ghawi. So ka yin wannan addu'ar tana sanya shaiɗan ba zai samu aboki ba ya zama ƙarininsa, kuma duk irin fitinar da zai samu a rayuwa to insha Allahu ba zai rabu da imaninsa ba. Allah ya sa mu cika da imani. Na'am.
باب ما جاء في الأوقات التي يستحب فيها النكاح. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا سفيان عن إسماعيل بن أمية عن عبد الله بن عروة عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت: تزوجني رسول الله صلى الله عليه وسلم في الشوال
في شوال.
في شوال، وبنى بي في الشوال، وكانت عائشة تستحب أن يبنى بنسائها في شوال. قال: هذا حديث حسن صحيح غريب لا نعرفه إلا من حديث الثوري عن إسماعيل بن أمية.
Babu ma ja fil awqat allati yustahabbu fiha nikah. Babin da zai magana akan watan da aka fi so a yi aure. Wani wata ne ya kamata mutum ya yi aure? Rajab ne ko Sha'aban ko Ramadan ko Shawwal? قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا سفيان عن إسماعيل بن أمية عن عبد الله بن عروة عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت، أن عائشة تاتي تزوجني رسول الله صلى الله عليه وسلم في شوال. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ni a cikin watan Shawwal. Mana an ɗaura man aure da shi a wani wata? A Shawwal. Wa bana bi fi Shawwalin, kuma na tare gidan manzon Allah a cikin watan Shawwal. Wa kanat Aishatu tastahibbu an yubna bi nisa'iha fi Shawwalin. Nana Aisha ta kasance tana son a ce an aurar da 'ya'ya a cikin watan Shawwal, kuma sun tare a cikin watan Shawwal. Qala Abu Isa: hadha hadithun hasanun sahihun garibun. Wannan hadisi ne mai kyau ingantacce amma kun bako. La na'rifuhu illa min hadisi Thawri, ba mu san shi sai ta hanyar hadisin Thawri an Ismail bin Umayya, daga Ismail ibn Umayya. Wannan tabwibi da hadisin da yake babin ya nuna mustahabbancin me? Yin aure a wani wata? A Shawwal. Da tarewa a wani wata? A Shawwal. To mu ina muka samo Rajab da Sha'aban? Eh, za mu ga galibin aurenmu a wani watanni ake yi? Rajab, Sha'aban.
Kina idan mutum yana so ya koyi da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani wata ya kamata yi?
Shawwal.
A Shawwal. Kuna ji dattawa masu 'ya'ya maza da mata, kuna ji samari, karka ce wai ni so nake ta yi man abincin azumi. To azumi ne kai ma maka na baka abincin azumi? Ka san haka ake cewa ko? Ta yi azumi gidan miji, shi kuma ya ce ta yi man abincin azumi. To akwai banda kasancewa shi suna yin shi bayan Ramadan, daga Ramadan sai wani wata? Sai Shawwal. Bayan kasancewarsa sunna kuma yana da muhimmanci yin cikin Rajab, musamman Sha'aban, yana da haɗari musamman ga samari, kuma wanda ba samari ba, masu ƙarfin shawa na mata. So da yawa za ka ga ana taɓar gaza. Mutum a ɗaura mai aure 15 ga watan Sha'aban ko 20 ga watan Sha'aban ko 25 ga watan Sha'aban, matar shi ta zo ko sati ba ta yi ba an fara azumi, sai ga an ya karya azumi 4, 5 har 10. Ƙwarai kuwa, wanda tijo ya gaya man ya ce matsaloli na cases da aka kama na karya azumi a Ramadan na irin wannan auren da ake cewa baya iya ƙirga su. To saurayi dama ko bulu an ka ɗaura ma ɗan kwali ya gan shi sai ya mi sai ya sha shi. An kawo mai budurwa sati ɗaya ko biyu, ka ce kuma yanzu da shi da ita haihata haihata tun 5 na asuba har 7 na dare. Wani lokaci ma ita za ta sa a karya azumin. To kaga yin azumin Ramadan mustahabi ne ko wajibi? Ya ma wace wajibi, farilla ne, domin rukuni ne na me? Na musulunci. Saka a nan wurin sai mu kuma akan ka'idar saddu zara'i. Saddu az-zara'i dama a masaban Malik akwai wannan ka'ida, kuma akwai ta a shari'a. Matuƙar yin aure cikin Sha'aban yana kawo matsalar cewa a riƙa karya azumi tsakanin ma'aurata, ango da amarya, to sai a daina yin shi a bari sai bayan Ramadan. Duk wanda ya wuce Rajab sai a rufe yin aure sai bayan me? Sai bayan Ramadan, saboda saddu zari'a. Kar su je yin mustahabbi su ruguza rukuni na musulunci baki ɗaya. Wanda ya karya azumi 3, 4, 5 saboda yana da amarya, azumi nawa ya hau kan shi? Ya karya azumi 5 shekara guda, wata 2 sau 5, wata nawa kenan? Wata 10. To wanda bai azumi ɗaya ba, bai azumin wata ɗaya ba, yana yin azumin wata 10? Baya iya yi. Saboda haka kar allura ta tono galma, mutum ya yi haƙuri ya bari sai bayan Ramadan. Kuma saduwa da iyali cikin azumi a lokacin azumi da rana muhalli ne na ijma'i wurin malamai cewa duk wanda ya saya ya kafara, babu saɓani ko a malami ɗaya. Duk malaman duniya sun yi ijma'i cewa duk wanda ya karya azumin shi ta hanyar saduwa da mace to kafara ta hau kan shi. Kuma kafara nan babu saɓani, nassin Ƙur'ani, shaharaini mutatabi'aini, sai ya mi azumin wata 2 jere da juna ba yankewa. Saboda haka muna kira ga dattawa da iyaye da samari cewa a kalli wannan matsala ɗin. Ahlu makkata adara bi shi'abiha, mai ɗaki shi ya san inda yake mai zuba. Saka ko an ce a sa Rajab ka ce, ko Ramadan ka ce, Sha'ban ka ce a'a, a bari sai mi sai bayan sallah. Ko ku dattawa ku riƙa aunawa da bayan sallah, ko a yi Kafin azumi da wata 2 ko abin da ya kama da wannan, ko abu sai bayan sallah. Saboda kada zo ana wasa da rukuni na musulunci akan abin da yake mustahabbi ko ma makaruhi, ko kuma ya kai gaya zama wajibi ga wani. Allah ya samu dace. Na'am.
باب ما جاء في الوليمة. حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد بن زيد عن ثابت عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى على عبد الرحمن بن عوف أثر صفرة فقال: ما هذا؟ فقال: إني تزوجت امرأة على وزن نواة من ذهب. فقال: بارك الله لك، أولم ولو بشاة. قال: وفي الباب عن ابن مسعود وعائشة وجابر وزهير بن عثمان. قال أبو عيسى: حديث أنس حديث حسن صحيح. وقال أحمد بن حنبل: وزن نواة من ذهب وزن 3 دراهم وثلث. وقال إسحاق: هو وزن 5 دراهم وثلث. حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن وائل بن داود عن ابنه عن الزهري عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم أولم على صفية بنت حيي
بنت حيي.
بنت حيي بسويق وتمر. قال: هذا حديث حسن غريب. حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا الحميدي عن سفيان نحو هذا. وقد روى غير واحد هذا الحديث عن ابن عيينة عن الزهري عن أنس ولم يذكروا فيه.
ولم يذكروا فيه.
ولم يذكروا فيه.
يذكروا.
ولم يذكروا فيه عن وائل عن ابنه. وكان سفيان بن عيينة يدلس في هذا الحديث، فربما لم يذكر فيه عن وائل عن ابنه وربما ذكره. حدثنا محمد بن موسى البصري قال حدثنا زياد بن عبد الله قال حدثنا عطاء بن السائب عن أبي عبد الرحمن عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طعام أول يوم حق، وطعام يوم الثاني ثالث السمعة، ومن سمع سمع الله به. قال: حديث ابن مسعود لا نعرفه مرفوعا إلا من حديث زياد بن عبد الله، وزياد بن عبد الله كثير الغرائب والمناكر. وسمعت محمد بن إسماعيل يذكر عن محمد بن عقبة قال: قال وكيع: زياد بن عبد الله مع شرفه يكذب في الحديث.
يكذب في الحديث.
يكذب في الحديث.
Ba ma ja a fil walimati, babin da zai magana akan walima. Karatunmu na yau mun fara da ta hane ako yi wa ango murna na aure da Allah sa albarka ko?
إيه.
Ana gama gaisawa da shi da mai addu'a, me zai faru? Wal fauru da dare ya sai me? Sai ya fada cikin gida. To ga ya can ya shiga cikin gida ko? Har ma sun gana da amarya. To me zai biyo baya? Eh? Ita ce walima. Kenan wannan yana nuna ma cewa yaushe ake yin walima? Bayan an tare. Yi ba daga wurin ɗaurin aure ake cewa akwai walima ba. A'a, sai an tare. In ma ba rana za a tare ba, sai bayan sati ɗaya za a tare ko watanni, to sai bayan an tare ake yin walima. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد بن زيد An Thabit an Anas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'a ala Abdurrahman bin Auf athru safara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga alamar mi? Alamar lalle ko fatsi-fatsi a hannun Abdurrahman ibn Auf. Faƙala ma hadha? Sai manzo Allah ce, Abdurrahman, menene wannan? Faƙala, sai ce, inni tazawwajtu imra'atan ala wazni nawatin min zahab. Sai manzo Allah, ai aure nayi, ni ango ne. To sai ƙara da mi? Faɗar abin da ya bayar na aure. Ya ce ya ba da abin da ya kai nauyin nawatin min zahab. Shine za mu ji an fassara da mi? Da wazni guda 5, dirhami guda 5 da 1 bisa 3, ko guda 3 da 1 bisa 3. Faƙala, sai manzo Allah ce, barakallahu laka, Allah ya sanya ma albarka a cikin wannan aure. Aulim walau bishatin, yi ƙoƙari ka yi walima ko da da akuya ce ko tinkiya, ko da da akuya ko tinkiya. Ma in kana da hali to ka sau bajimin sa da kaji, sai a kira mutane a yi asawaki ko kowa ya shaida cewa an yi aure. Wannan cewa an ga alamar fatsi-fatsi ko kuma lalle a hannunsa, malamai suka ce yana ɗaukar ɗayan ma'anoni guda biyu. Na farko dai tana yiwa na hannun matan ne ya ɗan yi mi, ya ɗan ɗanfare mai a jiki. Na biyu kuma yana yiwa wani nau'in turare ne sai kasance ya yi wannan kala ɗin. Amma wannan ba yana nuna cewa wai idan namiji ya aure yana yin lalle ga hannu ba. A wannan baya nuna haka. Wannan hadisi ingantacce ne, ya zo a cikin Bukhari da Muslim. Hadisi na biyu, qala hadisna ibn Abi Umar qala hadisna Sufyan ibn Uyayna an Wa'il bin Dawud an ibnihi an az-Zuhri an Anas bin Malik radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam awlama ala Safiyah bint Huyay bisawiqin wa tamrin. Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam aulama, ya yi walima ala Safiyat bint Huyay, lokacin da ya auri Safiyat bint Huyay, bisawiqin wa tamrin. Me sawiq? Gumba?
Gari.
Bisawiqin wa tamrin ya zo a ruwayar Buhari da Muslim bil hais wal aqid. Bil hais wal aqid. Wannan bisawiqin wa tamrin shine al hais. Haisa ga masu zuwa musamman umara ko ga hajji, in ka je masallacin Kaba ko na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ranakun da ake yin azumi, za ka ga an sanya sufura ko wata leda da ake sanyawa a kawo kayan buɗe baki. Za ga akan kawo misali madara, a kawo ruwa, a kawo dabino ko? To akan zuba wani abu a cikin 'yar wata roba mai ɗan kaman dabino dabino, yana da ɗan ruwa-ruwa haka. To shine haitha, da dabino ake yin shi. To nan shine ma'anar sawiƙin wa tamrin, ma'ana da haitha. Wannan haisar da ka gani yanzu, in ka je da yar dubun ka ɗaya, in ka zo kuma ta gaba ka yan maza ta ƙare, sau tana da tsada kuma daɗi ke gare ta. Saka ba wani abu wai marar ƙima ko daraja ne an kai walimar da shi ba. Misali yanzu kamar muka ce mutum ya yi walima ne da muna da aket ko, shi ne abin da ake da cuku cuku. Misali yanzu kamar ka sa a sau ma Ku bani sunan shi. Ba kabeji ba. Dafa shi ake, cikin ledoji ake saida shi. Ya shige man. Sai ka sa a dafa shi, a yi jollof da dambun nama, sai a kawo. To shine kamar kwatankwacin wannan abun. Almuhimmu dai, wani yana cewa ana son ai walima ne da abu da yake dangin nama ko abun da yake wani abu na marmari mai muhimmanci, mai daraja, na alfarma. Ba da gafara mahaukaci ba. Ka sa a yau shinkafa da wake ko jollof ko kuma a yau waina, in wani ci ɗaya ya ji baya iya ci. Idan ba ka iya yi da yawa, kar ka kalli quality, kalli quantity. Ka kalli quantity, kalli me? Quality. Ba sai ka gayyaci mutum 200 ba. Maimakon 200, gayyaci mutum 50, sai a inganta abin da za a yi. Ka ɗan sa ko da rago ɗaya ko biyu a ɗan yi tarenin shi, a ɗan sauko naman ko kansa da ƙafafu guda biyu, a ɗan yi kawulet haka, a ɗan sau ‘yan kaji ko guda 20 a soye, sai a kawo waɗansu abubuwa na ci, sai a yi mai serve yourself. Duk wanda ya zo ya ɗauki abin da yake so ya ci. To za ka je har a shekara ba a manta da me da wannan walima ɗin. Da maka kawo mutane shinkafa da miya ko kuma jollof ɗin shinkafa, wani sai dai ibi ya ce Allah ya sa albarka, ba ci zai yi ba. Ko a ɗan yan soye-soye masu daɗi haka, sai a kawo mu mutane. To hadisi na gaba ya ce hadisna Muhammad bin Yahaya qala hadisna al-Humaidi an Sufyan nahwa hadha wa qarrawa ghayru wahid hadha al-hadis an Ibn Uyayna an Zuhri an Anas. Waɗansu malaman hadisi sun ruwaito wannan hadisin daga Sufyan ibn Uyayna, daga Imam Zuhri, daga Anas. Walam yathkuru fihi an Wa'il an ibnihi, amma ba su kawo Wa'il da ɗansa a cikin ruwayar ba. Wa kan Sufyan ibn Uyayna yudallisu fi hadha al-hadis. Sufyan ibn Uyayna ya kasance yana yin tadlisi a wannan hadisin. Fa rubbama lam yadhkuru fihi an Wa'il an ibnihi, wani lokaci baya ambata Wa'il da ɗansa. Wa bima zakarahu wa rubbama zakarahu, wani lokaci kuma sai ya ambace su. Ma'ana dai matsalar daga gare shi ne, shine lokaci yake hasfi ko kuma ya kawo. Sheikh Albani ce hadisin ingantacce ne. قال حدثنا محمد بن موسى البصري قال حدثنا زياد بن عبد الله قال حدثنا عطاء بن السائب عن أبي عبد الرحمن عن ابن مسعود رضي الله عنه قال، عبد الله بن مسعود يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzon Allah ya ce ta'amu walimati ta'amu awwal yawmin haqqun, wa abincin ranar farko na walima gaskiya ne, ma'ana wajibi ne, ma'ana sunna ce mai ƙarfi. Wa ta'amu yawmu thani sunnatun, abincin walima na rana ta biyu wannan kuma sunna ne, ma'ana mustahabbi. Wa ta'amu yawmu thalith sum'atun, abincin walima na rana ta uku shi kuma wannan riya ne kawai don aje a ce wai alhaji shi ne alhaji wane ya isa, shi yasa zai yi. قال أبو عيسى حديث ابن مسعود لا نعرفه مرفوعا ومن سمع سمع الله به. Duk wanda ya domin mutane su ji labari ya kai kunnuwan mutane cewa ya yi, to shi kenan Allah zai sa mutane su ji, shine sakamakon shi, baya da lada. قال أبو عيسى حديث ابن مسعود لا نعرفه مرفوعا إلا من حديث زياد ابن عبد الله. Yace ba mu san wannan hadisin ya tuƙe ya kai zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai ta hanyar hadisin Ziyad dan Abdullahi. Wa Ziyad bin Abdullahi kathir al-gara'ib wal manakir, shi kuma yana da a hadisansa Yana da yawan hadisai baƙi da kuma wanda malamai suka yi musunsu, munkaran hadisai. Imam Tirmidhi ce wa sami'tu Muhammad bin Isma'ila yazkuru an Muhammad bin Uqba. Na ji Imam Bukhari yana bayani daga Muhammad bin Uqba, qala, shi bin Uqba ya ce, qala Waki'un, Imam Waki'u ya ce, Ziyad bin Abdullahi, shi Ziyad bin Abdullahi wanda ke cikin wannan hadisin, ma'a sharafihi, tare da cewa babban malami ne na hadisi, yakzibu fil hadisi, yana yin ƙarya a cikin hadisi. Na ji wani nusa shi yasa la yakzibu ko? Eh, yakzibu ne wannan laɗin babu ta. Yakzibu fil hadisi, kina hadisin zai zama mi maudu'i ko? Ibn Hajar al-Asqalani cikin Taqrib ya ce hadhihi al-ibara lam tasih an Imam al-Bukhari. Yace wannan ibarar Imam Tirmidhi ya kawo bata inganta ga Imam al-Bukhari ba, cewa an samu daga gare shi zuwa ga Waki cewa Ziyad bin Abdullahi ya kadhibu fil hadis. Wannan bai inganta ba. Rawi ne dai wanda yake mutakallamun fihi, malaman hadisi suna da maganganu a kansa, amma dai abun bai kai matsayin a ce yana yin ƙarya cikin hadisi ba. Hadisi na wannan na ƙarshe ya nuna mana matakan me? Matakan walima ko? Ana walima rana ta ɗaya, ana yi mi?
Rana ta biyu.
Rana ta biyu ana yi. Ba a yi ta uku. Malaman mazhaban mu ta Malikiya suka ce kwana 7 ake yi ana walima. Kwana nawa? Kwana 7 ake yi. Alhaji Maudu, in kai aure ranar Asabar aka tare, to Lahadi ka yi walima, ka yi Litinin, ka yi Talata, ka yi Laraba, ka yi Alhamis, ka yi Juma'a, ka yi Asabar. In dai kai ba Malike ne. Wasu malamai suka ce wannan hadisi ya yi raddi ga malaman Malikiya da suka ce kwana 7 ake ana walima. Shi hadisi ya ce kwana nawa ake?
Biyu.
Kwana 2, sai dai hadisin da'ifi ne, bai inganta ba. Ibn Hajar Asqalani ya ce istadalla ashabu Malik, malaman Malikiya sun dogara bima akhrajahu Ibn Abi Shayba, da asarin da Ibn Abi Shayba ya fitar a cikin Musannaf nashi, min tariqi Hafsat binti Sirin, ta hanyar Hafsat binti Sirin, qalat, tace lamma tazawwaja abi, a lokacin da mahaifina Muhammad bin Sirin ya yi aure, da as-sahabata sab'ata ayyamin, ya kira sahabbai kwana 7 yana kiran suna cin abincin walima a gidan shi. Kenan Malikai suna dalili ko su dalili? Suna dalili. Asarin kuma mai kyau ne. Shi wannan da ya ce kwana 2 bai inganta ba, amma ga aikin tabi'i wanda tare da sahabbai ya yi, ya tabbata ko bai tabbata ba? Ya tabbata. Shi yasa domin Imamul Bukhari shi ma ya tabbatar da abubuwan da Malikiya suka faɗa, shi ma ita ce fahimta shi ra'ayinsa. A cikin Bukhari ya ce babu haƙƙo ijabatul walimati wa da'awati wa man aulama bi sab'ati ayyamin wa nahawhu. Babi ne da zai magana akan haƙƙi ne idan an kira ka walima ka karɓa, da kuma wanda ya yi walima tsawon kwana 7 ko kuma abin da ya kama da wannan tsawon kwana nawa? Kwana 7. Sai ce walam yu'aqqatin nabi sallallahu alaihi wasallam bi yawmin aw yawmayn, manzon Allah bai kayyade ya ce ai walima rana ɗaya ko rana biyu ba. Ma'ana shi ma ya tabbatar da me dama wannan hadisin ya raunana shi, shi Imam Bukhari, Imam Tirmidhi ya raunana shi. To sai ce ga asari kuma annabi kayyade ba, saboda haka kwana 7 ake ana walima. Kana iya ta kwana 3, kana iya 5, kana iya 7, gwagwadon me Gwargwadon ƙarfinka da kuma ƙarfin zuciyarka. Don yanzu ba ƙarfin aljihu ne ke sa a yi walima ba. Da yawa daga cikin masu hannu da shuni marowata ne, an jarabce su da shuh, rowa. Alhali Qur'ani kuma ya ce mi wa man yuka shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Wato shi musulunci kullum abin da yake so, wanda bai da a bashi, a kyautata mai, a sanya mai murna a cikin ran shi, shine babban abin da musulunci yake so. Shi yasa an tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Muslim, ayyul islamu afdalu, wani musulunci ne yafi, wani aiki ne fi kowane aiki a musulunci? Sun zala ce it'amu ta'ama, ciyar da abinci. Shi ya sanya Larabawa suna da walima har kala takwas ko tara. Ina yawan faɗa, su Larabawa ba sai an yi komai ba. Yau da an shiga kasuwa ya ga abubuwa sun yi baje-baje, kawai zai biyo da kaji ko tunkiya, gobe a gyara ya kira mutane a zo a ci abinci. Ya je Kwatano ya sau motoci ya dawo, an ji an ɗauko ya duka an dawo, an sauke kaya, shi kenan kawai sai walima. Su sun yarda da me? Ciyar da abinci. Kuma ko a nan ƙasar Hausa, duk wanda yake da wayo shekara 40 da ta wuce ya san duk gidan da ke da hali irin yadda ake hiddo abinci. Ba yanzu ba ya ci bi ɗaka ko? Za ka ga alhaji ha alhaji, amma ya kula da za ka mai kuma mutum uku ba ta isa. Saboda me? Kuɗi ne, babu arziki. Babu arziki, babu wadata, kuɗi ne da hannu da shuni kawai. Allah ya sauwaƙa. Saboda haka aka ce nau'ukan walima guda takwas ne. Akwai ta anganci, akwai ta haihuwa, akwai ta idan an yi kaciya, akwai idan mutum ya kammala ginin da yake yi, akwai idan baƙo ya dawo, akwai ta ranar suna, akwai wadda ake yi idan an kammala har da ƙur'ani ko saukar ƙur'ani ko kuma yaro ya sauke ko ya harce wani yanki na Alƙur'ani. Kai su ma har da wuce gona da iri, akwai mata musiba, bala'i ya sa mutum sai walima. Ibn Hajar ya ce wannan ita ce musulunci bai yadda da ita ba, amma duk sauran an yadda da su. Kawa ɗanka kaciya ya warke, ka kira mutane a ci abinci a yi walima. Ba a yi soye-soye a kashe kuɗi a ta raba abin nan ba, walima za a yi, a ci abinci, a ci nama. Allah ya nuna ma ka kammala ginin gidanka, sai ka kira mutane a yi walima. Ka tafi Dubai ko China, duk wa'annan abubuwa ne saboda me? Ka dai yalwata ma waɗansu. Wani ya bai asawaki da cinyar kaza ba, zo gidan ka yi asawaki, ya sha su wani wuta, ya ɗauki lemu, sai ka gama ya riƙe yana ta kuri da shi don bai iya sayan shi. Ko ba haka ba? To haka ake hujjaju. A riƙa buɗawa, duk wanda yake badawa Allah zai bashi. Hadisin Bukhari ko? Kullum mala'iku suna sauka daga sama, ɗaya yana da Allah duk wanda ka bashi yake bayarwa, Allah ka ninka mai ka sanya albarka. Sai kuma shi Allah duk wanda ka bashi ya matsolo ya maƙe, Allah ka sa mai asara cikin abin da yake da shi. Mala'ika yake wannan addu'a. A daidai wannan gabar nake so in yi jan kunne mai taken bakin rijiya ba wurin wasan makaho ba ne.
Na'am.
Waɗansu 'yan siyasa sun fara shiga gonar da ba tasu ba, suna cin zarafi da ɓatanci ga malamai. Abu na farko, al'ulama'u warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. Duk wanda bai girma malamai ba, to bai san darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Abu na biyu, Shi addini siyasa ne, musulunci siyasa ne, domin ya kumshi dukkanin rayuwa baki ɗaya, yadda za a yi shugabanci, yadda za a yi kasuwanci, yadda za a yi kaza. To idan malamai ba su da baki a cikin yadda za a yi shugabanci, wa yake da bakin abin faɗa? Wannan yasa za mu ga yanzu da za ka tsare mutum a sa AK-47 a ce ya faɗi kalmar siyasa, ba wannan ta siyasa ba, da turanci ba, da hausa, idan kashi ba zai iya faɗa ba. Saboda me? Kalmar siyasa kalma ce arbiya shar'iyya, kalma ce ta larabci kuma ta shari'a. Siyasa larabci ne saboda addini ce. Saka malamai su suka fi kowa bakin yadda za a yi yadda za a yi shugabanci a cikin al'umma. Abu na uku, idan wani malami a Sokoto ɗan salafiya ya ce a zaɓi shugaban ƙasa na PDP, wani malami ɗan Tijjaniya a Katsina ya ce a zaɓi shugaban ƙasa na APC, wani malami ɗan Izala a Kano ya ce a zaɓi shugaban ƙasa ɗan APC, wani malami a Maiduguri ɗan Ƙadiriya ya ce a zaɓi shugaban ƙasa ɗan PDP. 'Yan PDP suka zage wancan, 'yan APC suka zage wancan, wa ya rage?
Babu.
Eh? Ba wanda ya rage. Ba wani malami mai wata martaba ko mai wani mutunci. Kenan duk wanda ya ce a zaɓi wane, daga nan rana ya tashi ba malami ba, baya da mutunci, za a karya alfarmashi. To saboda me? Siyasa ku da bata da alƙibla, kai duk maganar da za ka yi yanzu da an ɓata ma tsalle za ka yi ka fita, ko ba haka ba? Ka koma wata jam'iyya. Wanda ka ce mawali yau, gobe ka ce shine shaiɗan. Kai kuma wanda ka ce ma shaiɗan yau, gobe ka ce shine mi? Shine waliyi. Fatin da ka ce shine na banza, ka ce shine na ƙwarai. To a wannan irin rashin manufa taku shine za a ce su malamai ba su iya nuna ma al'umma abin da ya kamata su yi, sai ku buɗe ƙofa na zagin su. To duk wanda yake aibanta malamai akan wannan yana faɗa ne da musulunci. Abu na huɗu, ba abin da ya rage ma 'yan siyasar da ke irin wannan face su gaggauta tuba ga Allah maɗaukin sarki, kuma su bayar da haƙuri ga al'umma na cin zarafi da ɓacin suke akan malamai, wato su yi apology. In ba haka ba, to babu shakka ciko zai biyo gyarte, domin abubuwa guda biyar za su same su. Abu na farko, alkhuzlanu wa adamun nasar, za su taɓe akan abin da suke kuma za su yi nasara ba. Abu na biyu kuma, almajirai da malamai za su yi masu tonon silili. Muna ganin ku har hanji, duk kowa ya san ku, ya san ɗabi'u ku, ya san halayenku. Za ku zo a baza ma mutane, inda mutane ba su san ku ba, to za mu yi bayani su san ko suwaye ku. Abu na uku kuma, za a bayar da umarni a makarantun islamiyya da tahafiz da wuraren wa'azi da wuraren darussa da akan mimbarori na juma'a, za a ambaci sunayenku, a yi muku tofin alatsi ne, kowa ya ji ku, ya ji abin da kuke yi. Abu na huɗu kuma shine jagororinku na siyasa a fatin da kuke da 'yan takarar da aka tsaida, to kuna ja musu matsala ne. Don duk fatin da kai aka zage malam wani, akwai masoyinsa a cikin wannan fatin. In aka zage malam wani, akwai masoyinsa a ciki. Wa za su ja ma matsala? Shuwa jagorin siyasar su da wanda aka tsaida a takarar shugaban kasa ko gwamna a wannan jam'iyyar da suke ƙoƙarin karewa. To za su ja masu matsala a cikin tafiya su ta siyasa a mataki na ƙasa ko kuma na jiha. Abu na ƙarshe kuma, wannan fallasawa da tonon silili da miyagun addu'o'i da za mu ci gaba da yi maku da sunayenku, idan ba ku tuba kuka bari ba, to zai yi na so ya kai har ga 'ya'yanku da jikoki. Da An zo neman ɗaya ka aure a ce shi ne wannan wanda ya zage malam wani da malam wani saboda siyasa, sai kaga mutum ya bari ya ce ba zai haɗa zuriya da mutumin banza ba. Daga muna kira gare ku, ku ji tsoron Allah, ku gaggauta tuba, ku daina taɓa malamai. Damul ulama masmumun, jinin malamai guba ke gare shi, virus ke cikin shi. Wala duk wanda ya sha jinin malamai to kwanan shi sun ƙare. Saboda malamai ba za su daina magana akan siyasa ba, ba za su taɓa bari ba. Kuma kowa zai magana akan siyasa gwargwadon fahimta shi da uslubin shi. Wani ya yi shagobe, wani ya yi jirwaye mai kamar wanka, wani kuma ya fito fili ya ce mi ga abin da ya kamata yi. Shin abokanin zamanmu ba sun fito suka ce ba su muslim muslim ba?
Ƙwarai.
Eh?
Sun hito.
Ba su faɗa ba?
Sun faɗa.
To mu yanzu dan za mu hito misali Jama'atul Nasrul Islam da Izala da JNI da waye su zo su haɗu su ce mu kuma muslim muslim za mu yi. To sai mi?
Ya daidai.
Shi kenan sai me to? Saka wala mu ji tsoron Allah, mu san abin da muke. Wala duk wanda zai wulaƙanta malamai to zai yi mummunan ƙarshe kuma zai samu nasara a cikin rayuwarsa ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.